A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du, 'yan uwana na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa ya wayi gari lahiya a inda kuke ko ina. Na san dai yanzu sahiya ce a gida, mu ma yanzu dai an yi asuba a nan. To Alhaji Sani, lattijan arziki, Allah ya saka muku da alkhairi a game da ƙoƙari da kuke kuma da gwagwarmaya da kuke yi a cikin wannan tahiya ta waye kan 'yan uwanmu na Nijar da Afirka baki gaba ɗaya. Allah ya saka muku da ɗimbin alkhairi. To bayani da kuka yi duk haka ne, kun ga jiya, kun ga yau, ba abin da ba ku sani ba. Magana cewa wai Najeriya da Nijar ma a riƙa ɗauka daga Kamba zuwa Maiduguri, wannan duka Turawa ne suka samu a kwakwalenmu. Ai da a cikin amfaya muke, cikin dola muke, babu zancen ga waccan ƙasa ga wannan ƙasa. Ƙabila guda ne, guri guda muke, gida guda muke. Kawai sai aka wayi gari, sai aka zo, ba su wuce shekara 100 ba, sai aka zo aka raba mu. Shekaru kamar 100 da wani abu, duka dai Conférence de Berlin da aka yi a yanzu, kama a ce wajen shekara 150, 160 hakan gani da aka zo aka rarraba waɗannan ƙasashe kafin a zo a fara mun kuma hallo colonization da sauransu. Duka ka diba ka gani, guri guda muke, gida guda muke. Kamar yanzu a ce gida ne, ma'aiki ya rasu, sai aka yi rabon gado kawai, sai waɗansu yanda ake yi a can sai kaga an raba katanga kawai, shikenan a ce an yi rabon gado, gida guda ne, shi wanda ya rasu ya bari magada, a ce akwai mata biyu ko mata uku, in babban gida ne sai a raba shi, kowa kowace ta yi katangata. To haka ne, kamar haka ne, wancan yaron shiga wancan gidan, sai a ce a kai ba dan gidan ba ne, kai ga gidan ku can. To kamar haka ne aka yi. Wannan dan ƙaramin misali ne zan ba da. Jinin su guda, uban su guda, sai aka zo sai aka raba gidan. To amma yanzu ya yi tasiri a kwakwalwar mu? A'a, wancan garin ko a ce wancan gidan da wancan gidan. To kamar haka ne ake yi, amma gida guda ne, Niger da Najeriya gida guda ne. To amma yanzu ya yi tasiri a kwakwalenmu? Kakannin kakanninmu ba su san ina ne Niger, ina ne Nigeria ba. Gida guda suke, guri guda ake. In ka kama mu ne tun daga birnin Kebbi har ka tahi Mali, da duka guri guda ne. Ai birnin Kebbi Zabarmawa ne, su ne suka tashi daga nan suka tafi har can. To wanda har a yanzu ya koma ka gani ake zancen Zabarma da Hausawa. Ina Bazabarme, ina Bahaushe? Ina za a iya kabilanci tsakanin Bazabarme da Bahaushe? Gida guda ne. Kabawan waɗannan duka Zabarmawa ne. Birnin Kabi in ka ɗauka, asalin asalin ka ɗauka Zabarma daga birnin Kabi su suka tashi suka tafi har can, suka tafi Mali, Soni Ali Ber da sauransu, aka yi waɗannan ababe. Na sha ta karanto tarihi a nan. Babu wani bambanci na wani can wancan gidan da wancan gidan, ko wancan kabila da wancan. Wannan yare sai aka maida shi kabila. Yare sai ake amfani da yare a waɗannan yankuna namu, sai kasance Hausa sai ta mamaye duka wannan yaren. Amma kabilar in ka ɗauka kabilu guda ne. Ha, to yanzu aka ka wannan, aka rarraba mutane, wancan a ce Bahullace ne, wancan a ce Babarbare ne, wancan a ce Bazabarme ne, wancan a ce Bahaushe ne. Amma kabila guda ce, yare ne aka, yarurruka ne muka samu, sai aka maida shi kabilanci na yare. To wannan shine maganar da nake so in ɗan yi a game da kamar bayanin da kuka yi na ba da misali, in aka ɗauko daga Kamba zuwa Maiduguri, a guri guda ne. Wancan Kanem Borno ne, haka kama mana har Chadi. In ka ɗauka mutanen Chadi wa'annan da sauransu, in ka ɗauka da nan duka Difa da wani, duka guri guda ne, babu wani bambanci a ciki. Da Najeriya duka da in ka ɗauka tun daga nan na ce maka har ka tafi kusan Mali, duka guri guda ne. To amma aka zo da aka yi wannan Conférence de Berlin kin da ake cewa, aka raba wa'annan mutane, da aka raba ƙasashen wannan, kowanne datsa wanda yake so. Turawa suka daddatsa abin da suke so, in so daga nan suka yi ta kowanne, suka ba kowanne aƙida cewa a kai da kai da wancan ba ɗaya ba ne. To kaga kenan Turawa sun ɗauke mu dabbobi, kamar su zo su ɗauki awaki ne, a ɗauki wannan gida guda, a ɗauki wancan a kai ta wancan gidan, a kai ta wancan gidan. To yanzu ka diba ko tattabara yanzu aka ɗauke ta tashi daga nan, ana iya ɗaukan tattabara a kai ta Maraɗi ta dawo Damagaram, ta saba da gidan nasu. To haka ne mu yanzu sai suka maida mu kamar dabbobi kawai, shikenan daga nan yanzu ake ta abubuwa irin wannan. To yanzu bayanin wannan daman Makirci ne suke kulla yanzu don su zo su tarwatsa Afirka, saboda Turai yanzu sun shiga cikin halin kaka nake da wannan yaƙi na Rasha da Ukraine. Kenan yanzu ba su da wani inda za su je su koma su nemi wannan gashi da suna su samu madawa ko inda za su je su yi sata sai Afirka. To shine yanzu suka zo duka suka kawo rundunoni na sojoji, duk sun kekewaye mu. Duk waɗannan gaɓoɓi na teku teku sun kekewaye mu. Shi yasa yanzu a Benin ba su bari Benin ta faɗi, saboda Benin gaɓar teku take. Ka gani, daman sun ce za su zo wannan Golfe de Guinée kenan duka su mamaye ta. A nan Amurka haka suka faɗa. To ka gani, yanzu Najeriya akwai teku can wajen su Lagos kenan da su Port Harcourt da sauransu. Duka wannan guraren duka za su je, sojoji ne za su ajiye. Yanzu Benin su ajiye, Cote d'Ivoire sun ajiye, Senegal sun ajiye, Mauritania sun ajiye, duka a kewaye ne muke. Kenan kawai a zamane ne muke saman bomb, kawai ta tarwatse ne ake jiri. Ana jire ta tarwatse ne, ana bin hanyoyin da za ta tarwatse. In so Afirka kowa ya ta gudu, wannan ya ta hicen, wannan ya ta hicen. Haka ne sun maida mu dabbobi.
To in ba haka ba, menene za a sa ku riƙa cin kanku, ku riƙa cin junanku, kuna kashe junanku? Wannan juyin mulki na Benin ba an ce ba an daƙile shi? To tunda aka daƙile shi, me za a tada runduna ta ECOWAS a je a tura su a ce su je su kai a su ka kwanciyar hankali? Har yanzu juyin mulkin bai kare ba. Talon bai da abin ne iko 100 saman 100, su ma sojan bisa da iko 100 saman 100, kowa iya nema a samu galaba ne. Inda Talon ya samu galaba da ba haka ba ne. Duk abubuwan da ake sa a ce an daƙile juyin mulki ko Talon ya hutu ya magana, trucage ne ake yi, wanda abin da ake ce ma intelligence artificial ne, wani ilimi ne na na'ura, shine suke ce ma gashi da suna AI kin wannan. To wannan shine artificial intelligence, wannan shine duka abubuwan da yake nan ga faruwa. To yanzu ana nan ana ruɗa mu, kuma wannan yaƙi hari ne tunda mun kori horon shi daga nan AES, to suna so su dawo ta ga hanyar wannan gashi da suna amfani da cewa za a daƙile juyin mulki daga Benin. In ya so a'a, ana neman wuta ta tashi a masussuka, ake cewa sai ta tashi a makera, sai ta tashi a masussuka. To haka ne abin da yake faruwa kenan. Shi yasa na ce wannan ya kamata mu farka, musamman ƙasashenmu na AES mu farka, ƙasashenmu na Nijar mu ci gaba da addu'a. Wannan guguwar ke taso mu, wallahi sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye. Mu abin da ya samu wannan muke ta wannan ihu, muke ta wannan abin ne da ke daga muryar wannan, saboda yanda muka ga ƙasashe an ciccira su ba mu so. Ku diba ku ga Sudan, ku diba ku ga Siri, ku diba ku gani Palestine, yanda tsaki suke kuka, yara suna kuka, an jeho ban mutum, an jeho. To wannan duka halin ne suke so su kai mu, sai an kai ga haka nan su sa mu mu cakku da junanmu, mu kashe junanmu, saboda mu baƙaƙe tsakaninmu yanzu ba muna ta rage junanmu ba. An ka coronavirus dan ta kashe baƙaƙe, ba ta kashe su ba. Yanzu ana ta rarrage ne. Najeriya dama kuma sun yawa, adadin mutane ya yawa a can, so suke su ta kashe su. Shi yasa suka ba su makamai su kashe junansu, su kashe junansu, daga baya kuma su zo su ida su. Amma sun gaza ganewa. To Allah sa mu dace, Allah ka mu kwanciyar hankali. Wallahi mu ci gaba da addu'a, wallahi summa tallahi al'amuran da suke tunkaro mu ba su da kyau. Shi yasa kullum muke kira ga haɗin kai a Nijar, kullum muke kira a kama ma gwamnatin mu, kada a sake a samu baraka. Saboda ko baka da komi, ko baka samu wani matsayi ba, kana da kwanciyar hankali, wannan shine babban arzikinka. Ka yi addini lahiya, ka kwan lahiya, ka tashi lahiya. Me kake so? Me muke so? To yanzu Najeriya gashi ba su da kwanciyar hankali, amma yanzu sun gaza ganewa, suna nan bayan Tinubu. Tinubu in kuna tuni, Malam Ja'far Allah shi karan shi, cai yan Hausa da ya kashe a Lagos Allah kaɗai ya sani. Hali wasiya ya bari, ya ce jinin shi ya halitta jinin shi, shi Ja'far ya ce ko da bayan ran shi, ko da ƴaƴansu ne suka same shi, kawai su kashe shi. Haka Ja'far ya huɗu. To ina magana ta Ja'far yanzu? Me yake faruwa yanzu? Allah ya ji kan Ja'far. A to amma ƴan Najeriya yanzu ba malamai ba ne ya saya, kuma yawancin malamai da yawa daga ahalar sunnan, daga ƴan ɗariƙa, daga ƴan wane ne kin, duka sun je suna kama mishi saboda kuɗi, saboda duniya. Su yaudari al'umma da sunan addini, su hayo mumbari suna zancen sunna suke kaza kaza, amma gashi ana kashe mutane, babu sukuni na addini, kuna zancen kuna kare sunna, kuna jihadi. Wani irin jihadi ne kuke yi?
To Allah ka mu sauƙi, Allah kare al'ummomin mu, amma wallahi muna cikin bala'i. Wannan yunkurin daƙile juyin mulki na Benin, to mu yi ta addu'a. Wannan hari ne ake kawo mu ƙasashen mu, musamman Niger, saboda wannan uranium kin namu da muka ƙwace ma horon shi, horon shi ba bari ba za ta yi ba, shin huda hannu za ta yi ba. To mu ma haka kanmu shin huda hannu, mu tashi tsaye tsayin daka, mu kama ma gwamnatin mu, mu haɗa kanmu. Wannan shi kadai ne zai mu maganin su. Dan tura ba abin da suke tsoro kamar su ga ƙasa ta dunkule ta haɗa kanta. Me yasa har yanzu suka gaza cin galaba a Iran? Iran har yanzu a cikin revolution suke. Mu kuma yaushe ne aka fara revolution kin? Shekara 5 ina aka fara ma revolution? Yaƙi na gaya muku ba a fara ba. Billahi lazi. Mu tashi tsaye da kanmu, mu kama ma gwamnatin mu, mu haɗa kanmu, kar mu yarda wani abu ya zo ya raba hankalinmu. In ya raba hankalinmu to za mu rasa ƙasa. To Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.